Amma dalilin ma da isa nake so in magana da ku, saboda ka san ita kanta jam'iyyar APC a jihar Kano kwanan nan su kansu waɗanda ake cewa masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC sun zauna. Kuma a zaman da suka yi tunani, tun da ka san akwai kujerar mataimakin gwamna a jihar Kano wadda ta zama babu kowa a kanta, wadda ake ƙoƙari a zaɓi ɗaya daga cikin mutanen da za su maye gurbin shi Kwamarar Aminu Abdulsalam a matsayin mataimakin gwamna. To ka san gwamna saboda adalcinsa da kuma so a yi gaskiya da kuma so a jawo kowa a jika. Ga yadda muka samu labari a matsayinmu na waɗansu 'yan jam'iyya kuma waɗanda muka fito daga gurare da dama, ya ba da dama masu ruwa da tsaki na APC su ba da mutane guda uku wadda a ciki zai zaɓi mutum ɗaya. To babban abin da ija mana hankali shine a cikin mutanen nan guda uku akwai ɗanmu daga Kano ta Kudu. Tun da aka fara muna ta faman fafutuka fafutuka fafutuka, Kano ta Kudu an danne ta, an yi kaza ba ta, an ba da mukami ba ta, an yi kaza ba ta. To wannan sai i jawo hankalinmu mu da muka fito daga Kano ta Kudu cewar a cikin waɗanda muka kyalle ido muka gani akwai ɗanmu wanda shine Honorable Kabir Alhassan Rurum, wanda ya taɓa zama speaker sau biyu, ya zama kuma ɗan majalisar tarayya sau biyu. Sannan ya kansila a Lagos, ya zo i kansila a nan a ita kanta Rano. Saboda haka ba ƙaramin ƙwararre ba ne. Ƙyalle idan da muka yi sai muka ga da cewar su masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC sun ba da shi a matsayin ɗaya daga cikin wadda mai girma gwamna zai duba i gani in ya yadda za su yi aiki tare ya zaɓe shi a matsayin mataimaki. To abin da ya ba mu sha'awa shine muka ga da cewar mun haɗu a matsayinmu na wata ƙungiya wadda ake kiranta Kano South Concerned Citizens, wadda muka damu da al'amuran da suka jibanci Kano ta Kudu. Muka zauna muka ce ya kamata mu yi wa mai girma gwamna godiya saboda wancan damar da ibawa masu ruwa da tsaki na APC. Sannan mu godiya su kansu masu ruwa da tsaki na APC inda suka zaɓi waɗancan mutum uku. A cikin mutum uku kuma har da ɗanmu wanda shine Honorable Kabiru Alhassan. To mu tun da so muke mai girma gwamna na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya yi tarihi. Tarihin nan da muke so yi ne tun daga 1999 zuwa yau, mutumin da ya fito daga Kano ta Kudu ba amma taɓa yi masa tayin mataimakin gwamna ko gwamna ba. Saboda haka ga wannan tayin da aka yi mana da zaɓen da aka yi wa ɗanmu, ya kamata mu gode wa Injiniya Abba Kabir Yusuf, mu gode wa shi kanshi chairman ɗin da izauna aka yi wadda shi ne tsohon gwamna a tsohon shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, a His Excellency Abdullahi Umar Ganduje, wadda a ƙarƙashin jagorancin shi aka zaɓi waɗannan mutum uku. Aka zaɓi Murtala Garo, aka zaɓi Rabi'u Suleiman Bichi, aka zaɓi Honorable Kabiru Alhassan Rurum. Saboda haka mu tun da Kabiru Alhassan Rurum ya fito daga yankinmu, kuma dama muna da ƙorafin cewar a taƙaice ba a taɓa yi ba. Shine muka ce to ya kamata mu fito mu roƙi mai girma gwamna ya yi tarihi. Tarihin nan da zai yi shine ya ɗauki Honorable Kabiru Alhassan Rurum a matsayin mataimakinsa. Tarihin nan da zai yi shine dama Kano ta Kudu ita ce tafi kowace sanatoriya yawa a Najeriya. Sannan kuma da yawan mutane waɗanda a taƙaice bai kamata a yi watsi da su ba. Wannan yasa muka fito mu yi ƙoƙari mu gode wa gwamna, mu kuma roƙe shi cewar a cikin mutanen nan guda uku to i duba cewar Kano ta Kudu tana neman ɗauki, Kano ta Kudu tana neman a tuna da ita, Kano ta Kudu tana son a yi mata adalci, Kano ta Kudu tana son a tabbatar da cewar 'ya'yanta ma za su iya riƙe kowane irin mukami idan an ba da, ba ma a jihar Kano ba ko a Najeriya ne.
To yanzu kenan maimakon ka ce Kabiru Alhassan Rurum ya shiga jam'iyyar NNPP ka bashi takarar gwamna, ka fi gwamma cewa ya zo wa shi Abba Kabir Yusuf mataimakin gwamna tun daga jam'iyya guda a hannunka.
Amma ai faɗa maka nake ina cewa magana muke yanzu tun da Allah ya sa an zaɓi ɗanmu. Kuma duk lokacin manta kai ne a kar ka manta mu da abin da ya shafi yanki na Kano ta Kudu, idan ci gaba ne za ka samu Masa'uda a ciki, idan rigima ne a kawo daidaito za ka samu Masa'uda a ciki, idan magana kake yi na aiwa Kano ta Kudu adalci za ka samu Masa'uda a ciki. Saboda haka wannan ba magana kake na cewar a'a in jawa ne izo imin takara ko kada in jawa ne izo imin takara ba. Tunda Allah Ubangiji ya sa Mutanen APC ɗin suka tuna da Kabiru Alhassan Rurum har suka saka sunan shi, ya kuma ina nan a cikin APC duk da ina wata jam'iyyar. Ai shine nake roƙo, nake godiya ga mai girma gwamna, nake godiya ga mai girma Abdullahi Umar Ganduje, kuma nake roƙon mai girma gwamna cewar iduba Kano ta Kudu. Wannan shine alkuran abin da aka yi.